Mafarki.
Mai fassara India.
Allah ya ƙara maka lafiya da martaba.
Amin, amin.
Akwai lokacin da wata mata ta je wajen wani malami ta ce masa,
Ɗana ne ya ce ya yi mafarki, wai ya hau kan raƙumi.
Sai wannan malami ya ce mata,
Alamu sun gwada cewa yaron ki zai mutu ne.
Sai ta ƙara cewa,
To, bai faɗo a kan raƙumin ba, kawai sai ya kama wuyan raƙumin ya maƙale.
Sai wani malami ya ƙara ce mata,
Alamu sun gwada cewa ɗanki zai shiga talauci mai matuƙar naci.
Sai ta ƙara cewa,
To kawai sai ya faɗo ƙasa.
Sai wani malami ya ƙara cewa,
Ba haka ɗanki zai shiga wato ainihin cakwakiya.
Masana fasarar mafarki sun kasance ababen alfahari cikin al'umma. Duk da cewa su bara gurbi suna so su ɓata mana wato suna ta wata fuska kan cewar soki burotsinsu zai haifar da ɗa mai ido, sai da kuma har abada su sani ba za su yi nasara ba. Malam Muhammad Awal mai fasarar mafarki ya shirya domin gwangwaje su ruguje su da dukkan wata ƙaryar su bisa kafa musu hujjoji kan abin da addinin musulunci ya ce da kuma Qur'ani mai tsarki, cikin littattafai da kuma hadisai.
Mai fassara mafarki, barka da sallah.
Allah ya ƙara ma lafiya. An yi sallah lafiya wannan.
Me yawa na san mai fassara mafarki na da tambaya.
Na'am.
Me ya tambayar taka?
Allah zai yi mana zai ni tambaya ta ita ce.
Eh.
Wasu lokuta.
Na'am.
Nakan yi mafarki.
Na'am.
Bayan na yi mafarkin kuma sai kuma na zo na ƙara maimaita irinsa wata rana.
Na'am.
Ko da tsawon lokuta ko kuma kwanaki kusa.
Na'am.
To hakan yana bayyana wata baiwa ce ko kwadai al'ada ce irin ta kaddara ta mafarki.
Idan mutum ya mafarki ya ƙara maimaita, to mafarkin ya yi rantsuwa kenan. Ma'ana ya tabbata. Ka yi mafarki kuma ka ƙara maimaitawa, ka ƙara yin mafarkin, to mafarkin ya yi rantsuwa kenan, ya tabbata. Ko alkhairi ne ko sharri ne. Abinda suke fassara kenan. Allah ya sa mai fassara inda ya gane.
Allah sarki, na fahimta matuƙa malam. Wato abin da ke faruwa kuma, wato a kusan zan ce kusan ina ga shekarar jiya ne wata.
Na'am.
Akwai mafarkin da na zauna, mafarkin da na yi, na yi mafarki ne wanda ya kasance kamar da na fara yin sa, wato da na farka inda na farka, to kuma da na koma wai sai na ɗora daga wannan wajen da na tsaya. To shi wannan mafarki kamar ya ma'anarsa take kiran malam.
Misali in mutum ya mafarki kuma zai tashi misali cikin dare ya je kama ruwa ya dawo kuma sai ya ɗora, ko kuma bayan wasu kwanaki ya ɗora kan wannan mafarkin. To ai yana nuna mafarki yana da ƙarfi kenan sosai. Mafarki ne mai ƙarfi. Kamar misali farkon dare ne kai shi ko tsakiyar dare ko da asuba ko da rana?
Eh, gaskiya tsakiyar dare ne.
Kamar irin wuraren ƙarfe 1 kila na dare ko.
Yawa. Misali nan da na tashi ma na ga lokaci wajen ƙarfe 2, 1:30.
Eh, to tsakiyar dare kenan. Mafarkin tsakiyar dare idan mutum ya yi shi wani lokaci na iya shekara 10 bai tabbata ba, amma in mutum yana yawan salata annabi, istighfari, hailala, girmama na gaba, tausayin na ƙasa, tausayin marayu, ka gane, da sauran akalaƙuwa da in kai su za ka samu yadda Allah. To lallai yin sallah kan lokaci, yin ta cikin jam'i, yawan sadakoki, yawan tausayin jama'a, tawaru'u, to za a ga cikin maimakon shekara 10 cikin wata 10 ma zai iya tabbata.
Duk da dai su malamai suna ta karatu, ana suna ta rubuce-rubuce, za ga kamar Tadiru na Sha Gani a Nabulsi, za ga yana nuna cewa ma wani lokacin akan lura da watan kaman lokuta da shi kan shi mai yin mafarkin ya mafarki, kamar lokacin zafi, kamar lokacin sanyi, kamar lokacin bazara, kamar lokacin kaka. To duk wannan lokuta ne da suke da muhimmanci a wajen mafarki. Lokacin da ake yin zafi za a ga ana yin toho na bishiyoyi, da an fara ruwa kuma sai su ci gaba da watan kaman yaɗuwa, ka gane? Sannan shi ma akwai abin da ake ajiyewa a kai. Lokacin sanyi kuma za a ga ana kakkaɓe itatuwa, da zafi ya zo sai su da kakkaɓewa da iska. Saboda haka hikiman da su malaman fassara mafarki suke gani, idan lokacin da ake tofan itatuwa ne, tunda kowane ainihin watan kamar ganye guda ɗaya na bishiya akwai mala'ikan da yake kula da wannan. To kaga kenan ana tofan bishiya, mala'iku sun dawo duniya sosai kenan. Lokacin mala'iku suna dawowa, to suna ganin aljanu suna ta neman mafaka, wasu su shiga rami, wasu suna ɗan zuwa wasu maƙabartu, wasu wurare da mala'iku ba sa son zuwa, ko wasu wurare da ake laifuka. To sai ga a lokacin mafarki ya fi ƙarfi suke gani saboda.